Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari daga cikin littafin Alƙur'ani na shine hanyar samun aljannata. Labari na 26. Wasu matasa daga birnin Madina, garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci wa'annan matasa sun shirya tafiya zuwa ƙasar Turki. Yayin da suka isa Istanbul, sai suka sauka, suka je suka siyi kwalaban giya, sannan suka nemi wani hotel domin su kwana a nan. Dama tafiyar tasu sun yi ta ne don su hole. Lokacin da suka je suka sami wakilin gurin, sai yake tambayar su daga ina suke, suka ce daga birnin Madina suke. Saboda girmamawa da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba su masauki mafi kyau. Suka yi farin ciki kuma suka ji daɗin irin karɓar da ya musu. Yayin da suka gama shan giyarsu suka kuma bugu, kawai sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar wannan gida. Da buɗewar ɗaya daga cikin matasan, sai ya buɗe ƙofar, amma idonsa ɗaya a rufe saboda buguwa. Sai ya ji mutumin yana ce masa, "Akar mukallahu, masallaci ana jira saboda limami ya ce ba zai sha sallah ba saboda ya ji labarin kun zo daga birnin Madina. Saboda haka muna jira ku zo ku yi mana sallah." Gabansa ya yanke ya faɗi, ya zo ya gaya wa ɗan uwansa, "Mun fa shiga uku, yanzu ya zami?" Suka zauna suna ta tunani, amma ba su nema wa kansu mafita ba a tsawon wannan lokaci. Suka sake jin an ƙara buga wannan ƙofa, aka ce, "Malamai kufa muke jira domin rana ta kusa bullowa." Haka dai ɗayan ya jure ya je ya wanka, bayan ya gama yi alwala ya zo masallaci. Da ya tayar da sallah, sai ya tarar da masallaci ya cika kamar sallar Juma'a. Sai ya fara karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yana karantawa dukkan mutanen masallaci sai suka fashe da kuka, tunawa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sauran raka'o'in biyu sai ya karanta Suratul Ikhlas, wato Qul huwallahu ahad. Wannan abin yana ƙara tunawa mutane da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda suna matuƙar ƙaunar Annabi a wannan gari. Bayan an idar da sallah, wannan matasa suka fito, aka ringa girmama su, ana gaggaisawa da su, kuma ana yabansu a bisa sallar da suka yi. Kowa yana ta nuna farin cikinsa domin ya ga mutane sun zo daga Madina. Daga wannan rana, wa'annan matasa guda biyu sai ya zamana wannan abu da ya faru ya zama silar shiryarsu. Tsarki ya tabbata ga Allah da yake shirya bawansa ta inda bai yi tunani ba. Darasi: duk yadda kake ganin cewa idan ka yi saɓan Allah ai kai ba kowa ba ne, to ka sani akwai wanda Allah ya halitta a ban ƙasa, su kuma suna ganin ka a matsayin wani. Allah ya sa mu gane.